Wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da 'Yan Mazan Jiya TV. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kada ku manta dai, shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da damben da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar dai da kuka sani, a wannan shiri ya ba kowa dama domin ya zo ya tofa albarkacin bakin shi ga wani abu wanda ya shige mai duhu ko kuma yake mai ƙaiƙayi a zuciya. Kamar dai yadda muka yi muku sanarwa, duk wanda ya ga yana da wani abin cewa, to yana iya neman mu domin ya zo ya faɗi albarkacin bakin shi. A halin yanzu muna tare da wani bawan Allah wanda shi ma ya yi tattaki ya zo domin yana da abin da zai faɗa wa duniya dangane da wani abu da yake so ya fidda a cikin ranshi. Amma dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya da Najeriya baki ɗaya. Ana tare da Muhammadu Bello Wamako, ƙauyen Gidawa, mazaunin Lagos.
To Malam Muhammadu Bello.
Shugaban masu shayi.
To Malam Muhammadu Bello, barka da shigowa cikin wannan shirin. Kamar da yadda ka yi mana bayanin cewa kana da abin da za ka zo ka faɗa wa duniya dangane da wani abu da kake ji yana ma ƙaiƙayi a zuciya, kuma muka baka dama, ga shi yau Allah ya kawo ka cikin wannan shiri.
Wannan gaskiya ne malam. Gaskiya ne Malam Zuƙa.
To yanzu shiri ya dawo gare ka, mutane suna sauraron ka.
To jama'a, assalamu alaikum.
Na'am.
Abinda a shirin an magana tahowa ta nan wajen Malam Zuƙa mai magana da shi kan magana yayanmu, magajinmu, mai gidanmu, babban yaya kenan, da Hali Kwastam, akan magana da yake ta ɓangaren Autan Mamman. To alhamdulillahi, farko ya yi magana cewa ga ya kawo maganganu dai wanda kowa ya ji su, amma kuma ya sawo ya janye. A gane, ya janye maganganun da ya yi ta matsala tsakanin da Autan Mamman, ya ce ya barta.
Gaskiya ne.
Abin da ke fata Allah ya ba Autan Mamman sa'a kuma ya fitar da shi wasan nan lafiya.
Gaskiya ne.
To mun ji wannan kuma mun ji daɗi. To sai kuma ta dawo daga baya, a gane, sai dai shiru tsakanin sa da Autan Mamman kama bakin shi. In Autan Mamman ya yi wani abu ba zai ce komai ba. To kaga mun sai abu ya dan shige muna, amma in wani ɗan dambe ya zo ya yi wani abu, zai zo yana faɗin bajantarsa, yana faɗin ƙoƙarinsa. Amma mun kuma namu auta in yayi wata hikima ya ta wata bajinta ko gwaninta, to zai shiru da baki ne. Shi dai bai zaga ba kuma bai yaba ba. To sai ta zo ta kawo aka yi dambe da shi da Garkuwar Cindo, ya bige shi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, Garkuwar Cindo, Autan Mamman ko Garkuwar Cindo ya bige Autan Mamman ba shi lalace Autan Mamman ba. Ba kuma shine jarumta Garkuwar Cindo ba. Ai babban yaya Hali Kwas, idan ba za ka manta ba, kai tsohon ɗan kallon dambe ne kuma ka san wasa.
Gaskiya ne.
Ai duk wani wulaƙanci idan mutum ya ma shi farko, to da ya karama shi. Kamar mu Hausa muna faɗin in mutum ya maka abun arziki, daga baya duk abun da kai ba za ka iya ramawa ba.
Gaskiya ne.
Haka muke faɗa. To haka ɗin zancen yake. Duk yanzu Garkuwar Cindo duka manta da ya kashe Autan Mamman, ko kuwar da hagga gura ma suna yi da sauran jama'a sun ji daɗi. Ba wai daɗin kisan Garkuwar Cindo ya musu daɗi ba, daɗin dai Autan Mamman ɓarnar da yake musu an ɗan taɓa shi ma. Amma irin abin da ya musu game da garkuwa ba sun sani ne, ai sun san dan bayi. Duk abin da yanzu garkuwa kisa dai ana magana huɗu uku, to a tsaya uku din. Idan ya ƙara huɗu, magana uku.
Wasu suna magana huɗu, wasu suna
To idan aka sake ya sake masa ɗaya ba sun zama uku ba. Garkuwa ya ƙara Autan Mamman uku, sun zan shida da uku ko? To ba zai ɗebe takaicin Autan Mamman ba.
Me yasa ka ce haka?
Ya faɗa ai da baki ne. Kamar Garkuwar Cindo.
Shi Garkuwar Cindo.
Ya ce shi irin wadda auta ya ƙulla mishi, to bai ce bai rama, amma dai duk abin da ya auta, auta ya riga shi. Saboda a magarkwacin na cikin lokaci, yana cikin zahi.
Gaskiya ne.
Autan Mamman ya masa wannan guda uku. Ya zo wa ƙaninsa, ya zo bi Audun Tunga, shi suke ji lokacin, shi ma kaga yadda ya masa, mutane sun ga, duniya ta gani. To yanzu don abin ya dawo don mai kowa faɗuwa yake yi. Sannan kuma har ila yau shi Autan Mamman, ka gane ko, a ɓannar da yake yi duk magana abin da maganin halikon zai sai an rama abin da ya yi, ba a rama. Ai ba za a iya rama ba. Autan Mamman har ya haƙura bar dambe ba zai iya, don shi da kai wulaƙancin da za a yi har ya kai wanda zai yi yayi, to shi da kai ne zai haƙura, ba sai ka ce bari ba.
Sai dai a ɗan taɓa, ba za a rama abun da Autan Mamman ya ba. Saboda ka tuna fa, Autan Mamman shine aka samu ɗan damben da wanda suka buge shi in dai lokacin da ya taso ne, to ƙirgaggu ne, ɗan kaɗan kaɗan ne. Kudu mutum nawa ne, Gurmaɗa ma mutum nawa ne. Amma yanzu za a iya fara lissafin waɗanda Autan Mamman ya buge a kudu da Gurmaɗa. Duk abokin damben sa in ba Bahago Mai Takwasara ne kawai muka cire. Bahagon Dogo ne kawai. Kuma shi ma faɗuwa ce bata zo ba.
Gaskiya ne.
Ya faɗi matsalolin da ke samu tsakaninsa da Autan Mamman suka yi dambe. Ka lallai bai faɗi ba, amma ya faɗi abin da yake ji. To ba lallai kai ka da kansa ba ne, kai abin faɗuwa ta fi mai sauƙi.
Gaskiya ne.
To don haka Magaji Hali Kwastam ya yi haƙuri.
Na'am.
Ni ba bai zaguwa gare mu wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda mu in ba mu ce uba ba ne, to babban yaya ne mu a wurin mu ɓangaren supporters.
Na'am.
Amma mu kuma gaskiya bakin don inda ya mu, ka gane, ya fi mu ba da abin shi.
Gaskiya ne.
To kaga duk wanda kake son abu wanda yake ba da abu a kansa kamar ya fi ka son shi kuma ya fi ƙoƙari a kai ne. Amma mu bakin gwargwado duk tsakanin Allah muna ƙoƙari akan wannan supporter.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga Magaji Hali yana gida kuma yana soyayya.
Gaskiya ne.
In ka je yana gida yana Jamus kenan, shi ba Jamushi ne, amma akwai soyayya ta hanyar still da Gurmaɗa.
Me yasa ka ce yana da soyayya da Gurmaɗa?
Alhamdulillah Malam Zuƙa. Ba za ka taɓa jin zaluncin Balan Baƙo sai hannun sai bakin babban yaya Magaji Hali. Nan za ka yi tarihin zaluncin Balan Baƙo shi.
Na'am.
Ba za ka ji tarihin Gundumi ba in dai ba haka da dambe ne ba, sai ga Magaji Hali za ka samu tarihin dambe zalunta Gundumi.
Yanzu kana nufin shi Hali yana ɗan da ra'ayin Gurmaɗa ne?
Ba ɗan ƙaramin ra'ayi ba. Ba ɗan ƙaramin ra'ayi ba. Yana son su sosai, yana son Gurmaɗa. Ali Zuma in ba ka kalli dambensa ba, ba za ka samu tarihin zalunta Ali Zuma ba sai ka komo ɓangaren Magaji Hali.
Na'am.
Ka gane? Muna da jaruman 'yan dambe waɗanda ni na san dambensu. Amma ina biyan ku ina sauraron Magaji Hali, ban ji zaluncin shi a bakin Magaji Hali ba.
Kamar wasu dawa dawa kenan.
Muna Allah ji ƙan musulmi, muna da Ali Kwarin Ganuwa.
Na'am.
Ni mazaunin Lagos nake. Damben da aka yi tsakanin Raba Gardama ɗan Sanyin da Marigayi Bala an duka sun zama marigaya Jahar Kura, a gabana aka yi shi. Damben ɗan Gero Gurmaɗa da Ƙasim Mai Kasa a gabana aka yi shi. Damben ƙaramin hukuma da Suyan Shagon Dauda a gabana aka yi shi. Ba tarihin ɗauka ba wai na kalla ba. Damben Isu Shandam da Marigayi Bala Yaro a gabana aka yi shi.
Na'am.
Damben Mai Kuɗi Bahago da Marigayi Bala Yaro a gabana aka yi shi. Ka gane ko? Damben Shagon ƙaramar hukuma da wannan kai ga nan Dauda ana Almai Maciji a gabana aka yi shi. Amma duka waɗannan zaruman namu ba na jin tarihin zaluncin kowa a bakin babban yaya.
Na'am.
Amma lallai ina ji na Gurmaɗa a bakin shi.
To ba ka ganin irin misali kilan bai yiwuwa kilan a ce ka kalli duk wani shiri da aka yi da shi. Ba ka tunanin kilan akwai wasu shirarwa da aka yi da shi waɗanda kilan baka kalla ba?
Yi wannan kuma gaskiya ne, amma gaskiya mawace abu ne a ce kun yi shiri.
Na'am.
Ko kai da Shamsu ko Shamsu da Al'aminu.
To idan ka duba ai wannan shiri na shi Al'amin Sokoto ba yau aka fara yin shi ba, an daɗe ana yin shi.
An daɗe ana yi.
To kaga tana yiwuwa misali kafin ka yanke wannan hukunci ka bincika ka gani shin ya yi tarihin wasu a ɓangaren Jamus naku waɗanda kake magana ko bai yi ba kafin ka yanke wannan hukunci.
Kuma ni ma da ina bi. To ban ce bai yi ba, amma gaskiya ban gani ba. Kuma yana da kyau da kace ɗin. To kuma ni a tunanina na fa ina biyan wannan tashar naku.
Na'am.
Saboda haka inda za ka gane na iya biyan tashar, saboda duk wannan tarihin da ka ji na wayancan ai ba ne zo ga mu ni na kalla na ji abin da ya faɗa. To haka ya kamata lokacin da ko ya fara namu ko kuma tsakiyar nasu ya yi tarihin namu ko kuma in ya gama nasu wancan zaruman mu kuma ya yi namu zaruman.
Na'am. Gaskiya ne.
To kai abin da sani ce ma ba lalle ba ne, ban ce na magana kansu ba.
To mu koma kan waccan magana da ka yi ta cewa Ali Kwastam yana da ɗan ra'ayi da Gurmaɗa. Ra'ayi ko kuma ɗan ra'ayi ne?
Ra'ayi yake ba ɗan ba. Ai ma na ce ɗan to na ɗan rago baya yana ra'ayi da Gurmaɗa.
Ok, kenan kana nufin waccan magana da ya yi ta Garkuwan Cindo. Ya ji daɗin abin da ya faru ne kake magana saboda shi ma yana ɗan ra'ayin Gurmaɗa, ko kuma dai me kake nufi da wannan magana taka?
To ka san akwai wasu waƙar Baba Ɗan Moyo yayi lokacin da Isu Shan da kashe Shagon Ɗan Tagaye Sokoto.
Na'am.
Gane? Gurmaɗa suna jin daɗi, shi kuma sai ce na ne don da ba na sai kisan ba. To Magaji Hali ko baya ra'ayin kisan daga kocin da yawa a watan manto bai ji zafi ba.
Bai ji zafi ba kwata-kwata.
Bai ji zafi ba. Saboda ba lokacin ba gabar da ya kamata ya yi magana a watan Mamman ba ce ya yi. Saboda can ga ushin da aka samu farko. A gane? To sai ya kuma ce ya janye. Wani issue ya sake dawo akan irin wancan. Ya zo ya sake wata magana.
To ba ka tunanin abin ne ya ƙona mai rai ne sosai na irin shi shawarar da ya ba Autan Mamman, amma misali shi Autan Mamman bai ɗauki wannan shawarar da shi Ali Kwastam ya ba shi ba, abin wannan kisan ya ɓata mai rai shi ya sa fito ya wannan magana.
Alhamdulillah Malam Zuƙa. Ai shi Magaji Hali mai daɗin al'amari ne saboda me? Yana nuna cewa garin shi kuma ba yana nuna ba ɗin ya san Allah. Kuma ya san Allah yake yi. To da ya ba Autan Mamman shawara tsakaninsa da dambe. Bai shawara, shawara suka ba shi fa. Kuma suka halicce shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba su san ƙaddararsa ba wadda Allah ya ɗora masa ba. Ka gane ko? To don hakan ga shi a bacci damben shi ne Allah ya ɗora masa, nan zai ci abinci, in wahala ne zai nan zai yi, in arziki ne zai yi, kuma da alama kila nan zai yi shi. To sai su bar shi a haka. Duk amma matsayin sai ya janye. Shawararsa ba lallai ba ne dole sai ya ɗauki shawara ba, tunda ba uwa ta hana mai kar ya yi ba. Shi ɗin masoyinsa ne.
Gaskiya ne.
To tunda masoyinka ne ka ba mutum shawara kuma abin ga abin alheri tunda kai ma kana ra'ayi ne. Dambe ba a cewa mugun abu ce.
Gaskiya ne.
Saboda shi yana son dambe sama da ba abin duk ban taɓa ganin wasan da Magaji Hali zai zo ya tsaya kan ta ya ɓata lokacin da har zai yi wani interview da wani ba ta minti 1 in ba dambe ba. To kuma haka mu abin da muka kallo ɗansa ma zai iya bari ya dambe. Kamar da muka tunani ɗan shi ma zai iya bar shi ya yi wasan dambe kamar yadda yake ra'ayin dambe misali.
Na'am. Na'am.
To sai Autan Mamman suka ba shawara bai yi ba. Ya so kuma Allah ya taimake shi abin bai wulaƙanta ba. Eh, haka sai ji daɗi. To wani yaron Allah ya yi abincin sa nan wurin.
Gaskiya ne.
Sai mu ci gaba da addu'a amma muna da wani abin da muke taimaka masa sai mu taimaka masa. To kaga duk wannan ta janye. Yanzu ya dawo kan wannan garkuwa. Ya yi magana ta gashi gashi sai ya ma ƙara masa. To kaga ka san shi misali ai dukan mun san Allah yake yi.
Gaskiya ne.
Dukan mun san Allah yake yi. Yau in Musa ya ta waye kace kai wana ina son yau Allah gar Allah ya ba ko kwandala. Sai wani shi ko wannan sai ya zo ya ce kai Ubangiji Allah ya sa wani an tagar za ka yi. Allah shi ma nasar da ka taimaka ma gidanka har in samu.
Na'am.
Dukan sai Allah da za ka samu.
Eh.
Amma ka fi sha'awar wanda ya ma wancan addu'a.
Gaskiya ne.
To don haka yake Autan Mamman yana da kyau Magaji Hali dinga masa fata ta alheri. Kuma ya masa alheri a matsayinsa saboda Autan Mamman tana mai shayi hawaye. Alasan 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 lalle zarumi ɗan tashe ne na yanzu. Amma na san wannan tsakanin da aka samu idan za a ɗauki lissafi daga bara zuwa bana Alasan bai kai son Autan Mamman ba. Bai tusa mutane ƙasa kamar Auta ba. Mun san da wannan. To duk da haka an san shi lokacin in ya riga ya kira ka kowa kai ne yake ta fama da kai. Sannan kuma still duk wanda Alasan zai iya bige Autan Mamman zai bige shi.
Haka ne.
Ba mu san mutum guda wanda zai iya gagarar Alasan ba mu ce shi ma zai gagari Autan Mamman sai dai bata zo ba. To don haka ya kamata idan ya ɗaga ma ala ya buge jinjina ma Alasan to jinjina ma Autan Mamman da sauran 'yan dambe za su ai kullum nan. Kuma muna da babban jarumi wanda ke cewa bai magana shi amma shi ma kamata a kira jarumi yayi.
Na'am, waye wannan?
Ali Ƙanin Bello.
Na'am.
Duk mun ana cewa kokuwa kokuwa duk hasada ce.
To.
Hasada ce wani kokuwa aka yana kokuwa ba dambe yake duk wannan hasada ce. Ɗan dambe da duk ya zo Malam Zuƙa. Kaf ɗin kudu da gurma ba ɗan da ya waye shi. To ai in ka kwatanta ai kusan ba shago ya gagara ba. Shine shago ya suna da shi yayi.
Gaskiya ne.
Shago har ya gama abin da ya kai ba ɗan da ya kai tsoro ba ɗan da ya buwaye.
Kamar yadda mutane suke ta kiraye-kiraye lokacin da aka yi damben sarauta, mutane sun yi ta kiraye-kiraye na cewa ya kamata a cire rataya da shuri da sauransu.
Kamar mutane suke. Da wannan.
Kuma mai yawanci mun ga ba wai shi Ali Ƙanin Bello ba, akwai 'yan dambe waɗanda suna wannan rataya. Irin misali Shamsu ya kawo misalan wasu 'yan dambe irin su a Jafaru, shi ma damben shi haka yake.
Kura uban Ma'azu.
Sannan kuma ko cikin Gurmaɗa ɗin akwai waɗanda suna ƙafa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kamar wannan magana da ka yi kenan na cewa wasu suna cewa kokuwa Ali Ƙanin Bello ke yi, ya kamata a ce an cire kokuwa. Kai me ra'ayinka ga wannan?
Maganar cire ra'ayin kokuwa ga dambe da shuri duka tsorata ce.
Eh, da shuri da sauransu.
Da ka san shi mutum duk abin da yake so ya yi son ya so ya maka ne da shi. Ka gane? To shi ainihin magana da suke, kaga su in ka kula, ai ma su ma ɗan babur ba su da masu kokowa ba ne. Suna da masu rataya. Kuma dambe gaskiya ga rataya, Malam Zuka. Ni dai ka tun lokacin da ke gama ina kallon dambe ko? Haka kuma ba wai ni fa nake shiga da kaina gidan dambe a lokacin marigayi Alhaji Mato.
Gaskiya ne.
₦20 muka, tun ma bai kai 20 ba muke shiga gidan dambe, muna biyan kalmomin kalli dambe mu dawo. Ka gane ko? An yi su wannan Isuhun Taraba kafa yake yi. Dauda Kalan Ami Maciji kafa yake yi. Daga ma yana kafa. Dan Asabar ma dan Asabar ma yana kafa. Duk ba mu taɓa jin an ce a yi kwamfilin akan kafafunsu ba. Sai dai za su ɗau kafa nan a sa hannu a mai da su. Su zauna. Ka gane ko? Jafaru da gudu yawa ƙarshen Jafaru, ai Jafaru dan mun da yake yi wani lokaci idan ba zai rata ba, ai ba zai iya wannan ban ba.
Gaskiya ne.
Amma dama zai jawo wanda ya fi ƙarfinsa. Ka gane? Idan shi abin da yake wa Jafaru ciwo, ka san kuda Allah musu tsoro dama a dambe. Suna da tsoro.
Kudawa.
Awo. Suna da tsoro a harkar dambe dama. Jarumai ne ka, akwai jarumai cikin su. Amma suna da tsoro. Idan kaga muna da madambatan da ke zuwa na Ijora su shakata, su shakata ba a kama su ba. To shine Jafaru zai ji haushi lokaci kawai ya san ba zai iya mutum ba. Ai akwai wanda suka fi Jafaru a kudu, amma me zuciyar da ya fi su, kaji inda karɓe musu namba ya wuce.
Gaskiya ne.
Akwai wanda suka yi shi dambe. Don mutumin da zan ga dambe an taka dambe hankali ya tashi da Bala Ruwa kuma Isuwan Taraba. Isuwan Taraba shine zan ga an taka dambe shi da Bala hankali ya tashi. Saboda shi Bala lokacin faɗuwa ne, lokacin Abba Haida. Amma ya kamata a ce Isuwan Taraba yana kashe shi. Saboda shi ke taso mu Bala gadan gadan. Ba tsoro, ba tsayawa, ba da ɗaukawa. Haka yake taso mu Bala. A daku, a daku ya bugi Bala sai Bala ya roba. Ya so shi ta Malam Al'amin kashe takin lakan mai na kwada yake kuwa.
Kwaɓin laka.
Kwaɓin laka, kwaɓin laka ne. To sai ya so ya haka.
Sai ya kwaɓin laka ya miƙe.
Sai Bala ya miƙe. Amma da yake zuciyarsu ba ɗaya da Bala da Jafaru ba. A haka Jafaru ya zama sarki cikinsu. Saboda suna kallon dambe lokaci so gudun wai da suka sha jiya. Sai suke komowa. Yanzu in tsaya za a yi, a yi dambe yadda ya kamata, ba rataya, ba gudu, ba komai. Jafaru bai sai dambe da Sani Sangon ba. Ya fi ƙarfinsa sosai ya sani. Amma za ɗan masana ka riƙe zuciya kake kama ba nan su yi wasa su jaku. To don haka Ali Ƙanin Bello, mu dawo kan magana Ali Ƙanin Bello. Dole ka ji ya ce Ali Ƙanin Bello kokowa yake. Rataya yake, ba wani abu ne, hasada ce. Kowa ya san dambe kuma ya san inda ne a jikin Ali yake. Sannan kuma duk sana'a mutum a dambe duk shi za a bari ya yi ta. Yanzu ni sana'a ta sai da shayi nake, shin ka ce dole sai ka ce san sai na dawo sai da nama?
A'a.
Kuma dan kuma shayin nan yana bani alheri, ina taimaka ma kaina da gidana da iyalaina da komai. Abin da nake sa buƙata sanar na samu da shayin nan kace dole sai na dawo nama.
A'a.
Eh?
Bai yiwuwa.
Haka ba zai yi ba. To don haka shi Ali kowa san dan masa ne haka. In zaka dambe da Ali dan masa ne haka. Kuma damben nan din ba wai sabon dambe da shigo da shi wanda kowa bai san da shi ba. Ana yin wannan damben da yake.
Kowa da kalar damben shi.
Kuma
ya taso yana damben shi.
Yau Malam Zuka. To don haka har Ali ya saba da dambensa, haka ya damben shi. Kuma dambensa ya kamata ya shi haka. Mutum ne mai nauyi, bahago ne. Kaga duk da yake na ɗan dama ne zai iya garjewa ya riƙe hannunsa. Amma latin da bahago ne idan ya ce zai wannan yana ji na ganin zai wucewa. Amma duk wanda ya kai ɗin nan inda dama ne ya aji ƙafa ta har bai zai ba hannun shi ba. To bahago in ka kula da shi da dama, shi da badami, hannu ga jan hannu ba ɗaya suke ba.
Gaskiya ne, don bahago
shi yasa hannu ja yake, hannu ta jan sai yake.
Wasu suna cewa bahago yana da wahalar dambe.
Yana da wahalar dambe.
Saboda karin badami bai aiki.
Bai
shi kuma duk yadda ya zo cikin ka zai yi.
Cikin ka zai yi. Yasa ake ganin irin kamar bahago yana samu kake ganin yake muguwar ɓanna.
Bahago Mai Takwasara.
Shi ce bahago mutum in yana samu shi sa yake ɓanna saboda yana tafiya da nauyi ne.
Kamar yadda bahago yake. Kaga
Yanzu ga bakin kare bayan kura.
Da shi da bahagon Manca duk ba su jira.
Duk ba su jira. Kuma hannu jan su.
Kuma duk yadda kai sai sun kai ga jikinka.
Sai sun kai. Kuma hannu To ka gani.
yana su kalar damben su kenan. Akwai bahagon da in an taka dambe zai tsaya sai ya duba inda zai buga.
Eh, kuma irin bahagon Autan Mamman kenan.
Yawwa.
Kuma irin bahagon Autan Mamman yana duba mabuga.
To kaga dole a
Yana gauga amma yana duba mabuga.
Su bahagon Zayyanu haka.
Dan kaga ya ɗan bahagon Ramadan sai bugu.
Ko?
Ya yi bahagon Ramadan sai bugu.
Shi bahagon Autan Mamman.
Ƙwarai kuwa, ya yi sana mabuga. Shi ma ka sai kuma shi ma ɗin bahagon Ramadan ba dan ba ne bai iya ba. Amma ɗa ne mai zafin nama. Kuma duk yanda za ka yi ba za ka iya canza masa damben ba. Ai lokacin aka je Birnin Kebbi an so ya rage wannan gaggawa amma ya riga ya saba.
Gaskiya ne.
Ya saba, an ba shi shawara ya rage wannan gaugawar. To amma ya riga ya saba da gaugawa yake bugawa. To amma Bahagon Autan Mamman shi ya fi son dama, ka gane, sai ya gama auna ka, ya saita madoka, shine sannan zai kawo hannun shi. Amma shi Bahagon Ramadan abin da yake so a yi yanzu a kwashe yanzu.
To idan kana magana zafi, saurin hannu, to ana iya cewa kamar duk damben su kamar zai iya zuwa kala ɗaya. Tunda ko shi Bahagon Ramadan yana da mugun saurin hannu.
Damben su kala ɗaya ne. Abin ɗaya ne, ai na mun faɗa abin da mutum damben su. Bahagon Autan Mamman ya fi saita mabuga. Ya fi saita mabuga. A yan ka kula an fi canye bugun Bahagon Ramadan a bakacin bugun Bahagon Autan Mamman. Saboda lokacin Bahagon Ramadan yana buga ba gurin da ake so a buga ba.
Gaskiya.
Amma gaskiya Bahagon Autan Mamman in dai zai samu shi dama, to dama mabuga yake buga. Yasa in ka ga ya buga, to sai dai in lokacin haɗin bai zo ba. A yadda tsarin yake.
Gaskiya ne.
To Allah so abin da muke so da babban yaya. To ko ina yake taɓowa. Mu kuma nan tare da shi. Kuma bai mana komai ba. Shine mu ɓangaren supporter arewa muna alfahari da shi ko ina muka je.
Gaskiya ne.
Awo. Amma don Allah yake taɓo mana zaruman mu, ba iya Alasan ne zarumi a Jamus ba.
Gaskiya To wai misa kuke cewa ya fiye yabon Alasan bai
Kuma ya wallahi ya sani. To ai ba wai muke cewa ba. Ai wannan shi za a yi wannan tambayar, saboda abin da yake faɗa kowa yana ji. Zai kawo Alasan sau 10 baka ji ya kawo ɗan damben mu ɗaya ba. Dama wanda za ka ji ya kawo shi kuma Allah ya jarabe shi cewa da Kaftin Ramadan.
Ramadan Garba.
Eh, mun san yana son Ramadan. To amma kuma haka shi Allah ya jarabe shi. Ya ɗan kawo Ramadan. Amma gaskiya sauran bai cika kawo su irin haka nan ba. Kuma bai faɗi ƙiya in dai ba a toma ɗan faɗa mana a cikin tsakanin da bashi bai ɗauki kaɗai faɗa, amma su wancan duk gaskiya bai faɗi matsalar su ba. Amma me muna son wani yabon nan, to mu huɗu ya haɗa mu arewa ta mu. Ai shekaran jama'a da ake tambayar Dogon Isiya. Ɓangaren arewa ta suka tsame a zuciya masu zafi. Ai ba a bar Autan Mamman baya ba. Ya faɗi Alhassan, ai kullum, Junior Ramadan, Autan Mamman. Haka ya faɗa zuciyar Jamus kenan. Wanda Jamus suka tsaya musu a rayuwa, amma wanda ya fi tsaya mai a rayuwa Alhassan. Abin da ya faɗa kenan.
Gaskiya ne.
Yawwa. To don haka kaga in ka kula ba Alhassan kaɗai ne zarumi ba. Ba ma kowa da ya sani yayi. Kowa ya sani tunda duk wuri ɗaya suke wasa.
Gaskiya ne.
Amma shi dole na champion sai an same shi a cikin tafiya. Dole ne sai an samu mutum ɗaya ne wanda ya fi kowa zama best player.
Amma wannan magana da kake yi, shi Hali Custom ya yarda Autan Mamman jarumi ne kuma yana kawo jarumta shi.
Ta. Ya yarda ko?
A, ko kai ma ka sani.
To gaskiya ni abin da ya sa ban cewa bai, to ai ba ya yarda bai zarumi. Ɗan dambe zarumi a ko ka
So da yawa yakan faɗi jarumta Autan Mamman.
To ko ka fito ai mu muna ganin kamar har yanzu still wannan abin da ya ce zuciyarsa bai cika, shawarar ba ya ɗauka ba, kamar ɓacin rai bai fita ransa ba. Saboda wannan matsala ta zo ɗin nan yanzu da
Ok, kana magana cewa shawarar da bai bashi, da ya bashi bai ɗauka ba, ita ce ta ƙona mai da
Har yanzu bai, har yanzu da abin da kamata ya ƙyale sai wani issue ya, wannan issue ya bar shi ya wuce. Dama ai tun da aka yi wannan damben kowa sauraron Hali Kwasta yake mu ji da zai ci. Mun saurari.
Dama ana ƙara
Kwarai kuwa, mu gani, mu gani shin wai Autan Mamman, Hali, Magaji Hali me zai sake faɗa kan Autan Mamman? Shin zai faɗa cewa kan mu damu, kan mu komai Autan Mamman, ai wannan ba wani abu ne. Shahin mu ne ba bai ko rama ba. Mu jiya, mu ji daɗi, sai ya dawo sai har nuna cewa ko gobe aka sake komawa. Sai ya ƙara masa.
Shi ne bai muku daɗi ba.
Bai daɗi ba. Ai dama duk wanda yake shi ba shi kaɗai ba, mu kaɗai ba. Ko wani bai iya fitowa nan ya zo wurin ku ya faɗa, ai abun bai masa daɗi, wannan magana ba ta mai daɗi ba.
Gaskiya ne.
Mai daɗi ba. Kuma ba haka ya kamata a yi ta ba. Tun da ya sa akwai issue tsakanin su.
Gaskiya ne.
Ko kuma ba tsakanin su za a ce tsakanin mu, mu masoya shi har mu har shi.
To yanzu kafin mu rufe wannan shiri, Malam Bello, kai a naka ɓangare, me kake hasashe na idan aka ce yau za a sake taka wannan dambe tsakanin Autan Mamman da Garkuwan Cindo?
Autan Mamman da Garkuwa? To abin da nake hasashe da shi, kamar ni ma yanda na san ɗan sanin damben da ni kamar da Magaji Hali yake faɗa. To yanzu abin da ke hasashe da shi, insha Allah Autan Mamman ne da nasara kan Garkuwan Cindo.
Kai shine naka?
Awo, shine na hasashe.
To me dalili?
Saboda abin da aka hasashe na kaga dai shi dai ya ga wanda an kai wancan karo. Shi
Autan Mamman.
Autan Mamman. Wannan karon kuma ya ga yadda an kai. Sannan kuma ba da mai ta lalace masa ba. Ka gane? To shi yasa takun da zai ɗauka yanzu game da Garkuwar Cindo.
Na'am.
Aw ya san shi ya san yadda ya kamata ya ɗauka dambe da garkuwa. Ya san takun da ya yi, ya tuna yadda yake masa da yana bige shi. Haka zai sake dawo da wannan ƙwaƙwalwar tun da ya ga yadda an kai.
A matsayinka na ɗan Jamus, wace shawara za ka ba Autan Mamman?
Alhamdulillah, shawara zan ba Autan Mamman. Abin da ke so da Autan Mamman, kamar yadda yake jarumi. A gane, ina da shawara kamar guda biyu ma.
Na'am.
Shi dai ga tsoro ko kaɗan kai ya sa, na san dama Autan baya tsoron kowa a dambe, in dai ya taka to ya tako na.
Na'am.
Ka gane? Saboda ɗan damben da haga bai kwanci ne yana jira. To kar ka ce matsoraci na.
Gaskiya ne.
To ba san wanda Auta ka jira ba. Sai da wanda bai zo ba. Kowa Auta biya gudu a dambe. To don haka kai ya sa tsoron garkuwa, duk abin da yake jin ana faɗa, kai ya sa tsoron Garkuwar Cindo ga rai ne ko kaɗan. Garkuwar Cindo, Autan Mamman, Garkuwar Cindo bai iya rama abin da kai mai har ya mutu. Bai iya ramawa. Kar ka tunanin cewa wai wannan kisan ko ya mai da wata, balle wannan ba zai mai da ba insha Allah. Ba zai mai da su ba, za ka wuce da kisoshin. To ko da ya mayar, kar ka sa tsoron bai wulaƙancin da kai masa a rayuwa, kai ba za ka kwana da baƙin cikinsa kamar yadda kwana yana naka ba. Ka manta shekarar sa nawa da haushinka a zuciyar shi. Kan wannan ranar ta zo, ka kashe shi, ka ƙara kashe shi, ka kashe shi masa barwa. Duk wani wanda yake ji da shi a gurin maɗa, ka bige masa. Sannan kuma har ila yau shawara ta biyu ga Autan Mamman. Kana ji ko?
Na'am.
Don Allah dambe mu dai masoyanka ne na ciki da waje. Don Allah ka bar tsayawa gidan dambe ɗaya. One.
Na'am.
Ka dinga zagayawa yanda kowa abokan dambe suke fita. Sai kai na ji ka magana cewa gida ce gare ka, kana ce duk inda ka je mai zuciya taimaka ma iyayensa. Wallahi Auta inda ya je Lagos muke zuwa ci rani.
Na'am.
Amma iyayenmu kullum roƙa mana suke albarka saboda suna ganin abin da suke so zai shigo hannunsu. Zan je in wata 5, wata 4, har 6 ma in tai in dawo. Amma uwayenmu kullum roƙa mana suke albarka. To haka duk mai zuciyar taimaka ma mahaifinsa, to ko ina yake zai taimaka mahaifinsa. Ka yi haƙuri, ka zanka fita yanda kowa yake fita, kai ma you are best player. Ka gani ko? Don haka kai ma ka rinka ɗan fita kana ɗan zazzagayowa ne, ka kai da gidan dambe guda a ce mutum ko ya zo duk gidan da ya same ka nan zai samun ka. Haka tana ba da sa ɗan dambe tun ba yau ba. Don haka ka je daga yara ta an ka ji ana nan kai ma ka shiga nan, ka ji ana nan kai ma ka shiga nan, ka ciyo uwar gurmaɗa ka dawo gida. Yawwa. Shi a shawarar ni ba Autan Mamman.
To Malam Bello, mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana. Ka zo ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan abu da yake ma ƙaiƙayi a zuciya.
Gaskiya ne.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da wannan bawan Allah. Ku biyo mu domin ganin shiri na gaba da za mu zo muku da shi. Huta lafiya.